Hangen Dala ba shiga birni ba.
Sun shiga rigar Kwankwasiya, sun yi amfani da matasa 'yan gwagwarmaya, amma ba sa gina matasa.
Wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya Media Forum mun dakatar da Dan Miji Suya.
A cikin biyu ku zaɓi ɗaya, ko dai ku tsaya ku taimaki kanku da zuciya ɗaya, ko kuma ku aje wa gwamna kujerar shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. A karan farko majalisun tarayya haɗin gwiwa da hukumar ci gaban yankin Arewa maso Yamma sun shirya wani taron masu ruwa da tsaki da za a iya cewa an yi sara a kan gaba, duba da yadda yankin ke cikin mawuyacin hali. Taron dai wanda ya mayar da hankali kan yadda arewacin ƙasar nan ke fama da matsalar tsaro da talauci da kuma rashin ayyukan yi, sai durƙushewar ilimi da lalacewar tattalin arziki, wanda ya samu halartar masu ruwa da tsakin Arewa maso Yamma, ko da dai akwai rashin halartar gwamnoni waɗanda suka tura wakilai. Bangarori da dama sun gudanar da jawabai, musamman da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da ya samu wakilcin mataimakiyarsa Dr. Hadiza Balarabe, wanda yake cewa yankin Arewa na da ƙarfin tattalin arzikin noma da za a iya dogaro a kansa, wanda shi ma gwamnan Kano ya ce wannan taro zai ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yin aiki kafaɗa da kafaɗa a batun shawo kan matsalolin da ke addabar yankin Arewa maso Yamma. A tashi kansa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya yi jawabin da ya gabatar, ya ce lokaci ya yi da za a amfani da hukumar ci gaban Arewa maso Yamma wajen inganta harkokin tsaro da kuma ci gaban ayyuka masu ɗorewa da kuma inganta harkokin noma da ilimi da lafiya, wanda hakan zai farfaɗo da tattalin arzikin yankin kai tsaye. Kuma da wannan zamu da batutuwan siyasa, musamman da tun a makon jiya aka jiyo yadda wata kotun tarayya da ke Ibadan ta yi hukuncin rushe sabbin shugabannin jam'iyyar PDP na ƙasa. Batun da Alhaji Aminu Gurgu ke cewa yana da tsokaci.
Kar duk wani dan PDP a faɗin Najeriya ya damu, domin wannan appeal court mun san da ita, kuma wannan shari'a irin ta ce makamanciyarta a Supreme Court. Wannan shari'ar da aka yi, wannan shari'ar tana ƙarƙashinta. Saboda haka ita PDP ko 'ya'yan jam'iyyar PDP masu bin doka da oda ne, kuma muna biyayya da kotu ko babba ko ƙarama. Saboda haka ba mu cika son yin magana ba ma in shari'a tana gaban kotu. Saboda haka ƙasa da kwana 10 ko kwana 11, wannan dai Supreme Court wadda za ta tabbatar da yanke wannan hukunci ita ce ta shari'a buƙatar su Wike da Anyanwu kan cewar Anyanwu ya ci gaba da zama sakatare na jam'iyyar PDP. Wannan kotu ta duba na tsanaki domin ta duba ta ga wannan mutanen ma korarru ne, saboda haka ba su da hurumin da za su kai su ce a tabbatar da Anyanwu ci gaba da sakatare. Kotu ta fitali da buƙatar su. Saboda haka 20 ga wannan watan in Allah da wannan kotun da Supreme Court wadda ta kori su Anyanwu, ita muke sa ran za ta tabbatar da adalci domin bisa doron doka da shari'a. Babban hankalin wa'annan mutanen Goodluck Ebele Jonathan, kuma jam'iyyar PDP tana nan daram dam. Duk wani dan jam'iyyar PDP hankalinsa ya kwanta, ba mu da wata matsala a cikin wannan harkar shugabanci na mai girma Kabiru Tanimu Turaki.
Irin watan dambarwar shari'ar dai da ake ganin ta da baibaye jam'iyyar PDP da har Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa da sannu komai zai dawo daidai, ya sanya hatta tsohon ɗan takarar jam'iyyar a ƙaramar hukumar Kumbotso aka jiyo shi na bayyana dangwarar da shahadarta, wanda Rabiu Basaddo ne ke tambihi kan waccan ficewa.
Kamar yadda na ji faɗaɗɗen ɗan takararmu, kuma dama muna da yaƙinin cewa a ƙaramar hukumar Kumbotso ba za mu ƙara siyan biri a sama ba, kuma sai gashi ire-iren su suna fita da kansu. Wannan ya daɗa tabbatar mana cewa da yardar Allah jam'iyyar mu ta PDP za ta sami ingantattun mutane 'yan takara saɓanin waɗanda suka yi a baya. Ko da yake na ji shi wanda ya fitan yana maganar cewa jam'iyyar PDP bata ɓata masa ba, to kaga in bata ɓata masa ba, inda ya tafin a nan aka ɓata masa a baya. Kuma duk wanda ya san wancan faɗaɗɗen ɗan takarar, duk Kano ba wanda ya fiye da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Yau an waye gari ya ɗauki kanshi ya kai gidan Rabiu Musa Kwankwaso, wanda yake tabbatar maka da cewa ya daɗa kashe kansa da kansa a siyasa, domin duk siyasar da yake siyasa yake yi dan takara. Kuma ina so in tabbatar da al'ummar karamar hukumar Kumbotso, da yardar Allah ire-iren sama ba za su taɓa zama shugabanni a karamar hukumar Kumbotso ba, domin ci gaban kansu ne kadai a gaban su.
Amma baka jin watakila yana da dalili, duba da ya ce rashin tabbas da yake da shi a jam'iyyar PDP, yau an tafi kotu gata ba shugaba kaza, jibi an soke can?
Shi yasa muke fatan PDP ta ƙara cika da mutane masu hankali, masu nazari. Duk wanda ya san gwagwarmaya a siyasa kuma ya san kotun koli ta yi shari'u irin wannan daban-daban, an yi wa NNPP, ita kanta APC a baya ta tsinci kanta irin wannan kuma an yi hukunci, daina sa bakinsa a cikin rigima cikin gida na jam'iyyu. Ina so in tabbatar maka da cewa da yardar Allah wancan mutumin shi da samun wata dama a siyasa, da yardar Allah ya gama, domin karamar hukumar Kumbotso ta mutane ne ingantattu masu hankali waɗanda suka san me ya kamata.
Rabi Basardaune kenan ɗan jam'iyyar PDP, kuma gaba ce da Ibrahim Amas Flyover ke yabo ga jagabar yafe ta jan mayafin amana Hajiya Ayin Jafaru Fage bisa jaddada tabbatar da shahadar siyasar ta a gidan Sanata Kwankwaso.
Muna gode miki, muna sa miki albarka, baki ba ma duku kunya ba. Sannan godewa Kwamarak Abdulsalamu dan waliyin Allah gwarzo, domin me irin basirarka da hazaƙarka da tausayinka da haƙurinka da kula da talakawa. Kwamar Abdulsalamu ɗan gwarzo waliyin Allah, sadaka ya Allah ka babban rabo. Sannan gode Rufa'i Sani Hanga, ina jinjina ma, ina yaba maka, sannan ina gode maka, sannan in ƙara gode Rabul Izzati da ƙoƙari da gwagwarmaya da kau da kai da kai da riƙe alƙawari, ina gode maka. Sannan in gode mai gayya mai aiki Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, turmin tsakar gida sha lugudan mahassada. Mahassada kun buga kun bullo ta nan, kun zagayo ta nan, sai kun rufe Madugu. Madugu ba zai rufu ba, domin me? Talaka man yawan lura ta huwa ta ankarahu shine mafitanmu, domin me? Shine tunaninmu, shi ke taimakonmu, shine gaskiya a dukkan al'amuran siyasar arewa gaba ɗaya. Sannan godewa kotun koli. Ina matasan jihar Kano, to a ci gaba da da'a da biyayya, za a ji bayani sai gaba kaɗan.
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ba, hatta mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam Ibrahim Muhammad Yadakwari na godiya ga waɗanda suke ƙara mara baya ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Masu mukamai suna ta ajiyewa, suna barin waccan da malmali, sun ce wannan jagwalgwalan bana babu su a ciki. Al'umma suke ta mubaya, suke tabbatar mana da cewa jihar Kano ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ce, kuma al'ummar jihar Kano ba sa butulci kuma suna saka halacci da halacci. Don haka 2027 sai abun da oga ya ce. Sannan ina son yi amfani da wannan dama in sanar da al'ummar jihar Kano da ma na duniya baki ɗaya, wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi garin Malam, muna sanar da al'umma mun dakatar da dan Mujisuya Sport Gora daga wannan ƙungiya a bisa ficewa daga jami'ar NNPP yayi, ya bi layin gwamnati, ya bi layin Tinubu. Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi garin Malam ta Kwankwasa ce, kuma sai abin da Madugu ce. Muna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kafar ka kafar mu. Don haka muna sanarwa da al'umma mun dakatar da dan Mujisuya Sport Gora daga wannan shugabancin ƙungiya. Kar mu ƙara ji ka zo ka ambaci kanka matsayin shugaban wannan ƙungiya. Kuma jinjinawa yan wannan ƙungiya da membobi da zababbu, musamman sakatare da suka yi ruwa da tsaki, suka ce ni Ibrahim Muhammad Yadakwari a matsayina na tsohon bayi riƙe wannan kujera ga baki ɗaya in zama ciyaman. Ina tabbatar da al'ummar jihar Kano da al'ummar wannan ƙungiya cewa za mu yi aiki tukuru domin ganin mun fito da kitse daga wuta, za mu kasa mu raka mu tabbatar da cewa jihar Kano sai abin da oga ya.
Ibrahim Muhammad Yadakwari kenan, wanda a dai tsarin na Kwankwasiya Usman Waya Tarauni ya shigo da mamakin yadda aka yi amfani da matasa wajen samun nasara, amma kuma matasan ke zama koma baya a ƙaramar hukumar Tarauni.
Kalubale ne da mu akan 'yan siyasan mu na karamar hukumar Tarauni, tun da kan chairman zuwa vice chairman zuwa sakatare, dan majalisar mu na tarayya, ba constituency, ba motion, ba abin da suka isa su nuna a karamar hukumar Tarauni. Yanzu ka ɗau dan majalisar tarayya, me suke? Sun shiga rigar Kwankwasiya, sun yi amfani da matasa 'yan gwagwarmaya, amma ba sa gina matasa. Mu 'yan karamar hukumar Tarauni, siyasa ta matasa ce karamar hukumar Tarauni. Mu 'yan Kwankwasiya ne, jinin mu da tsokan mu, kafar ka kafar mu jagora. Yanzu idan ka ɗauki ciyaman ɗin karamar hukumar Tarauni, me yake wa mutane? Duk in ka zaɓa ya mazaɓin mu 10, ba abin da ciyaman na karamar hukumar Tarauni yayi. Matasa ne suka kawo gwamnatin Abba Gida Gida, Abba Gida Gida da sauran ciyamomi portfolio local government sun koma jam'iyyar APC. To dan haka mu ma dugu kafar ka kafar mu duk inda ka shiga a faɗin Najeriya da karamar hukumar mu ta Tarauni. Yanzu ka dauna gidan giwa, kullun cewa yake mu yabi jagora, ba gudu ba ja da baya, ce jagora in Allah ya so ya yarda da lokacinsa da dukiyarsa a karamar hukumar Tarauni zai ga jagora ka ci karamar hukumar Tarauni tun 12. Yanzu ka ɗau irin yan gwagwarmaya irin su Darrafe, Nura Darrafe, tare muke gwagwarmaya da su, yan social media ne, amma suna gwagwarmaya a karamar hukumar Tarauni ba san suna yi ba. Sun tsaya ba gudu ba ja da baya, ba za su bi jam'iyyar APC ba, su tuna tare da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai za mu bi jagora, kai ne amsa jagora. Mun yi shiga sojan badakkare a tsarin Kwankwasiya.
Amma Usman Waya Tarauni na jaddada goyon bayansa ne ga jagoran Kwankwasiya a gabar da aka jiyo yadda wasu matasan karamar hukumar Bunkure na bikin cire jar hula, har ma suka kai ziyara ga hadimin gwamnan Kano Honorable Balaraba Ozil Bunkure, tare da jaddada mubaya'ar su ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum, kamar yadda jagoran su Muhammad Jamal Bunkure ke jawabi.
APC! APC! Muka zo mu jaddada wa mutane masu jajayen hulunan cikinmu, daman tafiyan nan ana tangal-tangal, to yau Allah ya taimake mu, wannan tafiya tamu an haɗe gaba ɗaya ɗunƙurungus. Masu jajayen hulunan daman sun ajiye, daman jan hular duk ta koɗe. Muka zo mu jaddada wa Balaraba Ozil Bunkure, SA na majalisa, muna goyon bayan Turaki. Wannan tafiya tamu Turaki muka sani, shi kaɗai ne a yankin nan namu na Kano ta Kudu jagora. Saboda haka muna ƙara tabbatar da tafiyan nan a ƙarƙashinsa, daga majalisa sai dubuti gwamna, daga dubuti gwamna sai kuma gwamna, daman daga liman sai na'ibi. Saboda haka yanzu mun dawo, babu kowa a ƙaramar hukumar Bunkure mai jan hula, kowa ya dawo ya haɗe. Saboda haka wannan tafiya tamu muna goyon bayan Turaki, dan shine muka san amfaninsa a wannan yanki tamu. Muka zo mu gaya wa Balaraba Ozil dan Allah ya miƙa wa Turaki saƙonmu. Muka jaddada goyon bayanmu, muna nan 100% a kai wa Turaki wannan saƙo namu, Balaraba Ozil.
Kammala jawabin Jamal Bunkure ke da wuya sai shi ma Honorable Balaraba Ozil Bunkure ya yi nasa jawabi.
Na ji daɗin wannan abu da kuka zo kuka same ni kuka yi min wannan magana baka da baka. Ba iya ku kaɗai ba ne, wannan ku ne kuka riga kusan kowa samun dama da kuka sa har ma zan yi ce wani abu. Akwai wallahi mutane da dama, wallahi ba ma kuɗi ba, akwai wani babba ma da imin wannan magana a wannan rintsin, kuma abun kure wala an san shi. Dan ya yi babban mukami ma akan cewa shi ma wannan tafiyar ta gidan Harka Kabiru Alhassan 100% ta fi so ya goya baya fiye da kowace. To da haka kuma yanzu na san dama nasa ne ko kuma tare da shi. Da haka ku sha hurumin ku, insha Allahu wannan tafiya tana nan ta gidan Kabiru Alhassan, ba iya wani rabin koki ba, wallahi Kano ta Kudu kaf da Kano ta tsakiya da Kano ta arewa. Wallahi Kabiru sun san abin da iwa jihar Kano, sun ƙoƙarin da i, kuma suna nan tare da shi, kuma sun ko yanzu aka ce kule za a ce masa ba iya ku kaɗai kuka san Kabiru Alhassan ba, ba iya ku kaɗai kuka san amfanin jarumi ba. A Kano an san amfanin jarumi. Duk ko jam'iyyar nan wacce muke cikin ta, wannan gwamnati mai albarka ta san irin ƙoƙarin da Kabiru Alhassan yayi ta. Shi yasa har gobe bai koma baya ba, kuma yana ci gaba cikin harkokinsa. Nan in kana jirgin fitan al'umma, jirgin fitan talakawa, shi ne Kabiru Alhassan. Wannan magana na ji daɗin ta, kuma wallahi kwantar da hankali.
Balaraba Ozil Bunkure kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa, kuma yanki ne da Aminu Digo Kibiya ke cewa al'ummar yankin sun yi dacen wakili a majalisar jiha, musamman ma da yi kome zuwa jam'iyyar APC.
Sharu Gambo, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, ya ɗunguma da jama'arsa ya tafi wannan tafiya ta APC mai albarka. Hafizu, Allah ya ci gaba da dafa maka. 'Yan ƙaramar hukumar Bunkure, wallahi kun yi nasara da Allah Ubangiji ya kawo muku Hafizu Sharu Gambo a matsayin ɗan majalisa. Wannan ɗan majalisa yana sauke kabakin arziki, kuma 'yan ƙaramar hukumar Bunkure, ku kwantar da hankalinku, ku sha kuruminku, abubuwa na alkhairi yana nan tafi a ƙari wanda aka yi yana nan zuwa. Hafizu zai yi muku wani katafaren empowerment wanda ba taɓa yin irinsa ba a Kano ta Kudu ma baki ɗaya. Saboda haka muna karewa Allah godiya. Hafizu Sharu Gambo, ka ci gaba da aikin alkhairi. 'Yan ƙaramar hukumar Bunkure su ne maka maraba, 'yan jam'iyyar APC da muka je muka tadda su su ne mana maraba, kuma suna mu baya a gare ka a matsayinka na jagoran APC a ƙaramar hukumar Bunkure, domin sun san kai ɗa ne mai biyayya, kuma za ka nemi haɗin kan kowa. Dama kai baka faɗa da ɗan jam'iyyar APC, baka faɗa da ɗan jam'iyyar PDP, baka faɗa da kowa, kowa naka ne. Duk wanda izo gurin ka nema, idan akwai zaka bashi, idan babu zaka ce ka yi haƙuri, kuma insha Allahu rabbi in dai gaba ta zo za a taimake shi. Saboda haka yan ƙaramar hukumar Bunkure, ba wanda kake faɗa da shi. Samina wa ɗana, kai ya haɗu da jagororin da katarar, kuma yanzu kai ne jagoran su, Allah ne ya baka. Saboda haka kuma Allah zai ci gaba da dafa maka. Kuma ina kira ga mai girma Hafizu Sharifu Gambo, ɗan majalisa mutumin kirki, ka ci gaba da biyayya ga waɗannan jagorori, insha Allahu rabbi zaka kai inda baka taɓa zato ba.
Aminu Digo Kibiya kenan a jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu bar yankin Kano ta Kudu, zamu ɗauki kalaman Honorable Naziru Alkasim Gani da ke kira wajen haɗa ƙarfi da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a batun samar da ayyukan raya ƙasa a madadin ƙungiyar APC Media Forum ta wannan yanki.
Madadin wannan ƙungiya tamu ta Kano South APC Media Forum, Ne mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, barka da shigowa wannan jam'iyya ta mu ta APC, jam'iyya mai albarka wadda ta haɗa da jajirtaccen shugabanni wanda suka cika duka wata kamala ta shugabanci, irin su mai girma Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD, irin su kakanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su DFC Senator Barau I Jibrin Maliya, irin su Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, irin su Honorable Alhassan Ado Doguwa, irin su shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas. Bisa adalci wannan shugabanni namu da kuma kyauta mai girma gwamna da suke a cikin wannan harka suke da zo jagoranci harkar baki ɗaya. Mu ma talaka muna kyauta mai girma gwamna zato a cikin wannan harka. Muna kira ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya haɗa kai da mai girma Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ƙara shigowa yankinmu na Kano ta Kudu, local government 16, mazaɓu 171, musamman da muke ganin ana gyara gurare fes fes, ana sa fitilun kan hanya, ana gyaran tituna, ana gina makarantu da asibitotuwa. Muna ƙara kira ga mai girma gwamna da ya haɗa kai da mai girma Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ƙara shigowa wannan yanki namu na Kano ta Kudu, domin mai girma Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya san lungu da saƙo na Kano ta Kudu. Kuma mai girma Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ɗabbaka harkar ilimi, kiwon lafiya, harkar inganta tsaro, wannan aikinsa ne. Kuma shi ma mai girma gwamna, shi ma mun san wannan aikinsa ne. Dalili haka muke kira ga mai girma gwamna ya haɗa kai da mai girma Distinguished Senator Kawu Sumaila.
Ba wai iya Naziru Alkasim Gani ba wanda ke zaman mamba a ƙungiyar APC Media Forum, shi kansa Siraja Bugun Kyalli Wudil na cewa yana da shawara ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A matsayinmu na masu kishin al'umma, kuma masu kishin jihar Kano, masu kishin al'ummar jihar Kano, masu so a kawo jihar Kano ci gaba. Shawarar da zamu baka ita ce guda ɗaya: in dai so kake ka samu ɗan tayayya mai ba da shawara akan gudanar da mulki, ba wanda ya cancanta ka ɗauka deputy gwamna in ba Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ba. Idan haƙuri ne zai sa ka ɗauki mutum deputy gwamna, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya cancanta. Idan aiki ne zai saka ka ɗauki mutum deputy gwamna, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya cancanta. Idan mutuntawa ce da darajantawa za ta sa ka ɗauki mutum deputy gwamna, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya cancanta. Idan asali ne zai sa ka ɗauki mutum deputy gwamna, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ɗan asali ne, ɗan dangi ne, ɗan tushe ne, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya cancanta. Idan taimakon al'umma ne da sama mutane ayyukan yi zai sa ka ɗauki mutum deputy gwamna, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya cancanta. Idan kishin al'umma ne zai sa ka ɗauki mutum deputy gwamna, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya cancanta ka ɗauke shi deputy gwamna. Idan so kake ka kawo Kano ci gaba, ka kafa mata tarihin da ba wani gwamna wanda ya kafa, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil shine wanda ya cancanta ka ɗauka.
Ficewar Siraja Bugun Kyalli ke da wuya sai ga shi ma ɗan gwagwarmaya Alhaji Abbas Sala Farawa wanda ya shigo da kira wajen sanya jihar Kano a gaba, musamman ma ga masu ruwa da tsaki a siyasar Kano.
Kira ga tsofaffin gwamnoninmu su uku masu albarka, Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina kira a gare su dan Allah dan Annabi su haɗa kansu domin jihar Kano ta ƙara samun zaman lafiya. Haɗin kansu shine ci gaban jihar Kano mu mai albarka. Su sani fa yanzu mai girma gwamna ɗansu ne, yana da buƙatar shawarorinsu. Dan Allah su kira shi su bayi shawara ga abin da ya kamata kai dan ka samu nasara, in kai kaza ba za ka samu nasara ba. To wannan ya kamata dan Allah dan Annabi su ji tsoron Allah, dan Allah dan Annabi su zamto jagorori na gari, jagorori wanda za su inga ba mu shawarwari mu matasa. Duk irin suturar da suke nema a duniya Allah ya riga ya musu ita. Kuma ina kira ga tsohon ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Fara, lalle muna kira a gare shi fito mana takarar ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Baka jin kamar watakila idan aka yi wannan batun za a iya cewa kuma akwai shi tsohon ɗan majalisar, ya za ku yi da shi?
Ai mu Honorable Hassan Garban Ƙauye Fara ai shine ɗan majalisar tarayyar mu, domin me? Shine mai taimakon al'umma. Duk da ya bar ciyaman ɗinsa fa, ka duba fa irin taimakon da yake, ba kujera a hannunsa, ba mukamin kowa a hannunsa, amma ka duba irin taimakon al'ummar da yake. Mu wancan wanda ya soka, tun da ya soka ka ƙara jin ɗuriyarsa. Haka ma wannan ɗan majalisa wanda yake ba mu san ina ya tafi ba, wanda yake taimakon al'umma mu shine namu, wanda gashi ba shi da komai ɗin ma kuma in ya samu ɗin kaga zai taimaki al'umma.
Alhaji Abbas Sala Farawa kenan. Haka abin yake a wurin ƙungiyar APC Research and Documentation da sakataren ƙungiyar Ibrahim Global Gwammaja shi ma ke cewa babu wata nasara da za ta samu har sai an haɗa kai. A da haka ya ba da shawarar haɗa kai da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a tafi tare.
Mai girma gwamna, ƙungiyar mu ta APC Research and Documentation Forum ta gamsu kana kwatanta gaskiya da adalci a cikin gwamnatinka tun ma kana cikin gidan duhu. Shine dalilin da ya sa muka dinga tallata ayyukan Gwamnatinka, kuma muna roƙonka ka dawo cikin jam'iyyar mu ta APC. A matsayinka na jagora a cikin jam'iyyar mu ta APC, muna ba da wannan shawara. Dr. Abdullahi Umar Ganduje uba ne a cikin jam'iyya, kuma shi kaɗai ne abokin shawararka a cikin jam'iyyar APC a jihar Kano da Najeriya, saboda shi ne ya san jihar Kano, ya san kuma jam'iyyar APC a Najeriya in and out, saboda ya yi mulki a Kano kuma ya riƙe jam'iyyar APC a matakin ƙasa baki ɗaya, kuma shi ne wanda zai iya kwance ma ko ya warware maka duk wani kulli da ogan ɓoye ya yi wa gwamnatinka. Alhaji, da wannan nake godewa mai gayya mai aiki kuma ɗan amanar gwamna, kwamishinan labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, saboda ya tsaya tsayin daka wajen kare mutuncin gwamnatinka. Jami'an gwamnati waɗanda suke ajiye mukamansu, ƙungiyar APC Research tana yi muku godiya ta musamman saboda ba ku tsaya kun ba wa hankali wahala ba. Waɗanda suka yi tsayuwa irin ta gwaman jaki, ƙungiya tana ba ku shawara a cikin biyu ku zaɓi ɗaya, ko dai ku tsaya ku taimaki kanku da zuciya ɗaya, ko kuma ku ajiye wa gwamna kujerar shi ya ba wa wanda zai taya shi aikin sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka ɗaura mushi. Amma fa alhaji, mutum ya tsaya shi kaɗai yana kukan saniya yana yin na akuya, ba daidai ba.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation. Kuma gabanin leƙawa ƙaramar hukumar Kumbotso, bari mu ɗan yi sabi zarce zuwa Kano ta Arewa da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Dan Jibrin mai zaka kudiri. Ina gwanin wani ganawa. Ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya. Ga gwanin Ahmadu Kabo. Ga gwanin Dan Jimmai direban Abuja. Ga gwanin Aminu direban Kano. Ga gwanin Shitu Madawaki Kunci. Ga gwanin Farfesa Ibni Abdullahi. Ga gwanin Yahuza ‘Yan Kaba. Ga gwanin Farfesa Abdullahi Ma'aji. Ga gwanin Alasan Uba Idris. Ga gwanin Ɗan Bayero Ɗan Batta. Ga gwanin Hafizu Sani Mai Daji Ɗan Batta. Ga gwanin Abba Sa'idu Ɗan Batta Ƙofa Arewa. Ga gwanin Santoriya ta Arewa. Lokal gamman 13, mazaɓa 151. Ba mai zaɓen tumin darba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibirin, ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace lokal gamman ruwan famfo, kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman university. Sannan kaɗan daga irin ayyukan da kai mana, sai kaɗan daga amfame: ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin ban ruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu takin zamani, ka ba mu shanu kyauta, ka ba mu jari kyauta. Ɗan Batta mako ɗayan gata, makarantar mu ta Audu Bako ka mai da ita jami'a, a nan za a yi digiri da digirgir a dalilin Honorable Barau Jibrin. Honorable, ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Honorable Barau Jibrin na Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, aminin Honorable Barau Jibrin Kabo.
Da kalaman na Dattijo Sani Garka ɗan Bata za mu dawo ƙaramar hukumar Kumbotso, inda yayin wata ziyara da 'yan gwagwarmayar jam'iyyar APC suka kai wa MD na hukumar Karota, Injiniya Faisal Mahmud, aka jiyo jagoran tafiyar Honorable Musa Dan Zaria na wasu jawabai.
Girma MD, wannan tawaga da ka gani tawaga ne na yan uwa abun gwagwarmaya wanda duk cikin ba wanda ba shi da labarin ka ko bai mu'amala da kai ba. Daga lokacin da mai girma gwamna ya amsa cewa ya dawo jam'iyyar APC, ya karɓi katin jam'iyyar APC, kuma kuka bayan shi a matsayin ku na jagorori a wannan gwamnati, muka cika da farin ciki, musamman mu 'yan karamar hukumar Kumbotso. Amma abin da ya saka ga wannan tawaga ta zo wajenka domin kai ba kashin yarwa ba ne, ba da yanayin mu'amalar da aka yi ta doguwa. Allah ya sani zancen ka da jam'iyyar APC a yau ko kana cikin ta daman gudunmuwar da ka bayar a baya ba za ka gushe ba. Shine muka yi ta addu'a Allah subhanahu wataala dube ka da idan rahama kuma ya dube ka. Allah ya sani a faɗin karamar hukumar Kumbotso kai ba mutumin da za a ba mutane labari ba ne. Allah ya ara maka dama, kayi kantoma, kayi mu'amala da mutane, ka zo sakatare hawa biyu, duk kayi mu'amala. Kuma siyasa kai a wajen siyasa kai ba bakonta ba ne ko ba wanda za a faɗawa ba ne. A lokacin da aka waye gari aka ce ka bar jam'iyyar APC, kamun ka barta ba irin kiraye kiran da ba duba muhimmanci da irin gudunmuwar da kai dan mu kana siyasa ko a kowace jam'iyya kake, babu wani mahaluki da zai mana iyaka da kai, domin mu'amalar mu ta wuce maganar siyasa in uwantaka, domin mu yaran ku ne. Gwamnati Malam Ibrahim Shekarau, shekara 8 ɗin da aka yi, a shekara 4 ka samu dama kai amfani da ita, wanda duk waɗanda suke da Allah sani tarbiyyar ka da mutuncinka da zamantakewan ka ya sa kaf jagororin gabaki da babu wanda bai sa maka albarka ba, tun da kai shi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da shi mai girma injiniya wato Rabi'u Musa Kwankwaso, domin jajircewan ka ta sa haka kuma hannunka ne yake da kyau. Fatan mu da burin mu wannan hali naka Allah ya sa ya dawwama har abada, kuma zuri'ar ka Allah ya dube su da idan rahama, waɗannan abubuwan da kai bayar da maki Allah kai ma dube ka.
Kammala jawabin Honorable Musa Dan Zaria ke da wuya sai aka jiyo MD na hukumar Karota, Injiniya Faisal Mahmud, na bayar da jawabi.
Ita Jam'iyya magana ce ta wani mataki ne, wani tsari ne. To amma mu'amalar ita take da muhimmanci. In an yi nasara ko in an je, me za a yi, abin da za a aiwatar shi ne ke da muhimmanci. To kuma alhamdulillah, duk wanda ya san mu ya san mun san cewa ana iya rarrabuwa a jam'iyya, amma mu'amala ta yau da gobe, shi kansa addinin namu ai mu'amala. Ita kuma siyasa ba za ka raba ta da addini ba. Saboda haka mu'amalar tana nan. Daɗin ta yanzu yau gashi kuna zuwa, mun zo mun zauna da ku muna tattaunawa, kuma alhamdulillah babu wani ko a baya can da zai ce wai saɓanin mun bar jam'iyya ba mu daina mu'amalar mutuntawa, ba mu daina mu'amalar girmamawa ba. Hakan bai sa dan muna NNPP a baya ba ba ma zuwa ɗaure ɗauren auren abin da ya shafi wanda muka yi mu'amala da su, ga sunan duka. Allah ya sa wannan haɗuwar ta zama ma al'ummar jihar Kano na farko alheri, ta zama wa gwamnan Kano, ta zama mana gaba ɗayan mu alheri. Kuma ana son amfani da wannan dama muku godiya bisa irin addu'o'inku da kuma fatan alherai da kuke mana. Kuma amfani da wannan dama in roƙe ku da Allah ku yi ƙoƙari wajen dukkanin inda aka san akwai 'yan matsaloli, musamman ta fahimta tsakanin manya da shugabanni, cikin maslaha da hikima mai kyau a gyara ta. Inda duk za a iya samun baraka, to a ƙoƙari a nusar dan a gyara wannan baraka. Inda kuma ake da kyakkyawar alaƙa, a ƙarfafa wannan alaƙa. Kuna da gagarumar gudunmawa a matsayin ku na waɗanda kuke da ilimi da baiwa da basira kan harkar kafafen yaɗa labarai, ku yi ƙoƙari wajen samar da wannan kyakkyawan zumunci tsakanin dukkanin wani wanda yake ɗan jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma.
Injiniya Faisal Mahmud kenan, shugaban hukumar Karota. A ƙaramar hukumar Takun Botsa dai an jo shugaban ƙungiyar APC Peace and Unity Grassroots Mobilizations, Honorable Aminu Abubakar Mai Kalwa, da ke godiya bisa nemo musu aikin wata hanya a wannan yanki.
Na samun aikin hanya wacce ta tashi daga 'Yan Lemo zuwa garin Kwarin Goji, wanda aka same shi ƙarƙashin jagorancin Ambasada Umar Ahmad, hakimin gundumar Mariri, da kuma dagacin Wailari Alhaji Ibrahim Galadima. Bisa jagorancin gamayyar ƙungiyoyin Wailari suka jagoranci al'umma aka je aka nemo wannan aikin hanya. Kuma alhamdulillahi, wannan sabuwar hukuma ta federal government wacce mai girma gwamna ya yadda a je a nemi aiki, kuma ya yadda da komai da komai a ciki. Mune wa Allah godiya, muna fatan Allah isaka da alkhairi, Allah ya sa a yi aiki lafiya a gama lafiya. Kuma aiki ya zo da tsare-tsare masu inganci wanda al'umma muke neman haɗin kanku da goyon baya domin tabbatar da wannan aiki. Ranar Asabar hukuma ta zo da ɗan kwangila da contract da komai da komai. Wannan muna sa rai da yardar Allah ranar Laraban nan muke sa rai da yardar Allah zaka ga kayan aiki sun zo da ma'aikata, da yardar Allah za a fara aiki kamar yadda suka gaya mana. Wannan aiki ba ɗan majalisar jiha ne ya kawo ko ɗan majalisar tarayya ba, a'a, aiki ne wanda gamayyar ƙungiyoyi na Wailari da kuma hakimin gunduma da dagacin Wailari su ne suka jajirce wajen nemo wannan aiki. Da yardar Allah kuma za su yi nasara kamar yadda ka sani in Allah ya sa, da kuɗinsu da lokacinsu da komai suka saka domin tabbatuwar wannan aiki. Kuma alhamdulillah wannan aiki ya tabbata da yardar Allah.
Aminu Abubakar Mai Kalwa kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.